Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Surayya Gwaram. Sa'ada ta karanta saƙon nan ya fi sau 20, tana jin shauƙi mai daɗi na fuskarta. Tana jin ta tamkara gajimare take yawo tsabar daɗin soyayya. Ta hakikance MK shine mabuɗin farin cikinta. Dukan wata damuwar zuciyarta ya wanke mata tas. Washe gari tun safe Inna ta lura da yadda Iya ta tashi da kuzari da walwala. Duk ayyukan gidan cikin kuzari take yin su. Saɓanin kwanaki biyun da suka gabata da take sukuku. Kafin la'asar ta shirya, sai dai ta rasa hijabin da za ta saka. Gaba ɗayan hijabanta guda uku ne, biyu na Islamiyya ne, ɗayan kuma sallah take yi da shi. Ta yi shiru tana nazari, sai ta zabara ta fita ɗakin mahaifiyar ta shiga ta labulo wani hijabinta da ta sayo a Jos, amma bai taɓa sanyawa ba. A tsakar gidan ta ware shi, kalar fari ne da maroon, sai kuma fulawa a jikinsa, ya yi kyau sosai. Ta saka ta ga ya zarta gwiwarta da kaɗan. Ta isa kusa da Inna da take zaune tana tsankar zogale ta ce, "Inna, na ɗauko hijabin nan." To kawai ta ce mata, ta bi ta da kallo, tana mamakin yau Iya ce za ta sanya hijabi ba don zuwa makaranta ba. Ɗakinta ta koma ta gama shiri, ta fito sanye da riga da skirt na wani yadin material mai laushi maroon color. Hijabin ya hau sosai, ba ƙaramin karɓar ta suka yi ba. Tana fitowa Inna ta juyo ta zuba mata ido, tana rai cewar komai Iya ta saka sai yayi mata kyau. Ta ce, "Da kin san yadda hijabin nan yayi miki kyau, da kin daina saka mayafi kin koma ado da hijabai." Dariya ta yi da cewa, "Allah Inna, tsokana ta kawai kike yi, da gaske nake yi miki, baki ganki ba ne tamkar bakar balarabiyar Habasha." Dariya Sa'ada ta dinga yi sosai tana cewa, "Ashe har haka autar taki take da kyau Inna?" Can kuma ta katse dariyar ta ce, "Inna, Uncle Muktar ne zai zo kuma ya ce zai shigo ya gaishe ki." Daɗi ne ya kama ta sosai, da sauri ta ce, "To kamo min baffanku a waya na faɗa masa." "Kai Inna, dan zai gaishe ki shine zaki ce zaki wani faɗa wa baffa? Dole na faɗa masa mana, tunda bai san wani zai shigo masa gida ba. Kin ga idan bai amince ba, ba yarda zan yi shigo ba wallahi." Sa'ada ta tura baki gaba alamun maganar Inna ba ta yi mata daɗi ba. Ta ce, "Inna, uncle ɗin ne wani?" "Wani ne mana, tunda ba mu da alaka da shi sai ya aure ki tukunna zai zama cikin ahalinmu, amma a yanzu kam dole yana da iyaka." Hakan kuwa aka yi, sai da ta sanar da mijin nata ya ce ya shigo, idan ya zo babu damuwa. Ta kalli Iya ta ce, "Komai aka yi shi akan ka'idojin shari'a ba a nadama, ke ma ki yi koyi da hakan kin ji, kar ki yarda ki yi wa sarere da haƙƙin mijinki, ko da baya gidanki, ki kiyaye dukkan abin da kika san baya so kin ji." Sa'ada ta amsa da to, sannan ta sauya magana da tambayar, "Inna, na ɗauko jus ɗin ne?" Da sauri ta amsa mata da cewa, "Ɗauko mana ki haɗo da ruwa, ai ba sai kin tambaye ni ba." "To Inna, ai shekaran jiya na ga kin hana ni ɗauka ne." Ta rufe baki ita ma ta ce, "Ai ba dan shi aka saya ba, saboda Muktar aka siyo aka ajiye idan ya zo ki dinga bashi. Kin ga kuwa idan har ba Muktar ba ne babu wanda za a bawa." Wucewa ɗaki Sa'ada tai tana dariya da cewa, "O Inna, maganar baffa tamkar hadisi take a wurinki. Aljanna nake nema, kin san ku aljannar ya mace ta fi samuwa idan mijinta yarda da ita." Cikin dariya sosai Sa'ada ta ce, "Sadakatu Inna, kin yi gaskiya, insha Allah har aljanna ke ce uwar gidan baffa." Dariya ita ma Inna ta shiga tana faɗin, "Allah ya shirye ki Iya." Daidai lokacin kuma waya ta hau kowa, tana dubawa ta ga MK ne, ta amsa ya sanar mata ya iso. Ta miƙa wa Inna wayar tana cewa, "Inna, ya iso." Ɗaki ta koma ta sake gyara fuskar ta, sannan ta feso turare ta fito. Ta ɗauki tabarma tana faɗin, "Inna, ki tashi ki kintsa kin ji, na ajiye miki hijabin da zaki saka a kan gado." Harara ta galla mata tare da cewa, "Ba zan saka wanda kika ajiye ɗin ba yar fariya. Kin yi shigar ki ta burgewa amma kin tashi kin wani fesa turare." Ta yi kwafa tana ayyana ɗauke turaren za ta yi ta ɓoye. Murmushi ta tare da cewa, "Take heart mom," sannan ta juya ta fita. Ta isa da sallama yana tsaye yana amsa waya. Ya yi kwalliya da yadin kufta kalar ruwan ƙasa, ya ɗora hular ta dace da kayan sosai, yayi kyau, musamman yadda sumarsa da hula bata rufe ta gaba ɗaya ba. Tana ta sheƙi alamun ta sha gyara na musamman. Ya katse kiran yana zuba mata ido sosai, sai kuma ya hau murza dukkan idanuwansa, ya sake kallonta sosai, ya buɗe baki alamun mamaki tsawon sakanni 10, sannan ya nisa ya ce, "Sa'ada ce kuwa ko idona ne ke min gizo?" Tura baki ta yi tana ɗan murmushi tare da shagwaɓe fuska. Hakan da ta yi sai ta sake burge shi ya ce, "Kin canja fa, baki ga yadda kika yi kyau ba wallahi. Ganin ki na yi tamkar 'yan matan Ethiopia." Daɗi ne ya kama ta musamman yadda bakinsa ya yi daidai da na innarta. Ya lura da yadda take murmushi, ya fahimci tana son a ce ita mai kyau ce ko kuma ta yi kyau. Ya ce, "Ki fa daina wannan shagwabar, ita ma tana sa ni a wancan yanayin." Rufe fuskar ta yi da gefen hijabinta ba tare ta iya cewa komai ba. Ya sake cewa, "Idan ba so kike na zama agwagwa Ba, to ki daina yin ta a yanzu, kin ji? Ki tara min ita zuwa lokacin da za mu tsinci kanmu a cikin Ki tara min ita zuwa lokacin da za mu tsinci kanmu tare. Ta sake rufe ido sosai tana ayyana wai shi baya jin kunya ne. Ganin yadda ta rufe ido ta makale a bango sai ta bashi dariya sosai. Ya dan juya dan ganin babu wanda zai ji shi. Yayi ƙasa da murya ya ce, "Baki ji yadda na ji ba wallahi, ina ma ne kika makale ba wannan bangon ba. Kunyar nan take ma burge ni take yi, komai naki is special." Shiru ta yi ta kasa juyowa, bari ta tanka masa. Tana ji a jikinta yanda idanuwansa ke yawo a kanta. Da ƙyar ta bar jikin bangon ta shimfiɗa tabarma tana cewa, yayi kicin kicin da fuska, tamkar ba shi ne mai walwala a yanzu ba. Ya ce, "Ba zan zauna ba." Ta ɗago ta kalle shi a kunyace ta ga yanda ya haɗe fuska. Gabanta ne ya faɗi. Tana tunanin menene ya ɓata masa rai kuma. A hankali ta ce, "Tafiya za ka yi?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Zaman ne ba zan yi ba, ki dinga shimfiɗawa honorable kawai." Ta yi shiru tana jin fargaba na taso mata. Ta numfasa ta ce, "Amma dai ai na baka haƙuri ko kuma magana ta wuce." Da sauri ya ce, "In dai sai na zauna inda yake zama ne to kuwa magana ba za ta wuce ba." Ya juyar da kansa gefe guda, ganin yana shirin dawo mata da yanayinsa wanda ba ta so na nuna ko in kula. Ta kalle shi ta ce, "Bari na ɗauko maka wani abin zaman to." Bai ce mata komai ba. Ta naɗe tabarmar ta shiga da ita, ta dawo da kirit ɗin lemon kwalba mai ƙwari. Ta ajiye ta ɗora sallaya a kai, kamar ba zai zauna ba sai kuma ya zauna ɗin. Ita kuma ta zauna akan wani dutsen da yake zauren. Ta kalle shi ta ga bai ware ba ta ce, "Ba dan kishinka na gigita zaman lafiya ta ba, da haka zan so ganin ka a kullum, ta yanda babu 'yan matan da za su ga fuskar tunkarar ka saboda kwarjini da kuma tsare gida." Dariya ce ta ƙwace masa ya numfasa ya ce, "Kina da son kai Sa'ada, ba kya son na kula 'yan mata, amma ke baki kiyaye kula wasu mazan ba." Ganin ta yi ƙasa da kai sai ya canja maganar da cewa, "Mahmud yana gaishe ki." A hankali ta ce, "Na gode." Sun jima suna hira bayan ya sha ruwa suka shiga gaida inna ya je mata kuɗi sannan suka koma zauren. Ba su da zama ba Baffa ya dawo ya tarar da su. A kunyace MK ya sauko daga inda yake zaune ya tsugunna ya gaishe shi. Baffa ya amsa cike da farin ciki. Har ya wuce sai ya dan tsaya ya ce, "Dama kuwa ina son ganin ka, idan ka samu lokaci ka same ni." Da girmamawa MK ya amsa da faɗin, "Ko yaushe ina da lokaci." Baffa ya ce, "To bayan la'asar gobe idan ranmu ya kai sai mu haɗu ko?" Sai da ya shiga gida sannan ya koma gun zamansa. Sa'ada na masa dariya yanda ya takure. Ya kalle ta ya ce, "Idan akwai abin da ya fi haka na kunya to zan ji, tunda ‘yarsa nake so kuma ya bani. Ya kuma san abin da zan yi da ita." Shikenan fa ya rufe bakin ta ruf. Ya zuba mata ido ganin yadda ta turo baki gaba alamun fushi. Waskewa ya yi kamar bai gani ba, ya nisa ya kira ta da alamun seriousness. Ta yi shiru, sanin halinta na shariya da sanin ta ji shi ya zarce da faɗin, "Magana za mu yi ta gaskiya, ki nutsu ki bani hankalinki. Akan kunnen ki Baffa ya ce za mu yi magana. Ga zatona mafi ƙarfi ina ganin zai yi maganar idan mun shirya kanmu ne na turo magabatana." Nan ma dai bata ce masa ƙala ba, ya sake numfasawa ya ce, "Kina ji na kuwa?" Kai ta gyaɗa masa alamun tana tare da shi. Ya ce, "Tsakaninki da Allah ki faɗa min gaskiya don na san yadda zan tunkare shi. Mun kai lokacin da ya kamata a ce mun fahimci juna. Maganar aure idan manya suka shige ta ta ƙare fa, babu maganar canjawa idan dai ba mayar da iyaye abokanan wasa za a yi ba. So nake yi ki faɗa min da bakinki, idan Baffa ya tambaye ki mun shirya kanmu me zan ce masa?" Ta yi ƙasa da kanta kawai ta kasa cewa komai. Tsawon minti guda sannan ya ɗora da faɗin, "Kar ki ji nauyin faɗar gaskiya, na yi miki alƙawarin zan fahimce ki, zan kuma fahimtar da Baffa yadda ba zai ga laifinki ba." Ta kasa buɗe baki ta yi magana. Ita kanta bata san me yasa harshen ta yi mata nauyi ainin ba. Tsawon mintuna yana dakon maganganunta amma shiru. "Ina ta magana kin yi min shiru, kuma kin san bana son ina magana kina ji, amma ki yi min kunnen uwar shegu." Ta sake yin ƙasa da kai da ƙyar kuma a hankali ta ce, "To ni me zan ce?" Bai ji daɗin yadda ta ce ba amma sai ya ce, "Kin san me zaki faɗa min da zai nuna kin aminta da ni ko kuma akasin haka?" Ta kasa faɗan ko ɗaya. Ya gaji da sauraron ta ya ce, "Shirinki yana nufin na yi haƙuri kenan, na sha kaye a hannun abokan takara." Yana gani ta buɗe wayar da ke hannunta wacce ta inna ce ta fito da ita. Babu zato ya ji wayarsa ta yi ƙara kaɗan alamun shigowar saƙo. Bai duba ba ga zatonsa ko kamfani ne. Ganin ta share ta hau danna waya sai ya sake jin rashin daɗi sosai. A tunzare ya ce, "Silent again?" A kunyace ta ce, "Ka duba wayar ka mana." Bai yi musu ba ya duba wayar sai ya shiga ma'adanar saƙonni ya ga text ɗin da ya shigo ita ta turo shi. Da sauri ya buɗe. Haruffa uku ne kawai ya gani, wato yes.
Abin da ta rubuta kenan. Wani irin daɗi ne ya mamaye zuciyarsa, da sauri ya ce, "Kin amince min na turo Sa'ada da gaske?" Kai kawai ta ɗaga masa don ta sake bashi tabbaci. Alhamdulillah yake ta faɗi tare da cewa na gode. Ya buɗe murya sosai ya kira ta, bai jira amsawar ta bai zarce da cewa, "Idan fa kin zaɓe ni har na turo aka nemi aurenki, hakan na nufin kin rabu da honorable da wannan tabbataccen yaron da ma kowa da kowa, sai ni kawai. Kin ga saboda na san kina da damar ki zaɓi wanda ya miki, shi yasa nake danne kishi na. Amma tsakani da Allah, idan har maganar aure ta kulli tsakanin manya, dole ne ki rabu da kowa da kowa. Kin amince?" Babu wani dogon turanci ta ce eh. Farin cikinsa ne ya ƙaru, ya hau faɗin, "Insha Allah ba za ki yi nadamar zaɓe na a matsayin mijin aurenki ba." Shauƙi ne ya ɗebe su, ba su ankara ba har aka fara kiran sallah, sannan ya tafi yana cewa, "Duk yadda muka yi da Baffa za ki je ni." A daren ranar Baffa ya sake zaunar da Sa'ada tare da mahaifiyarta, ya ce, "Ina sane na barki kina sauraron wasu bayan mun tare. Saboda na baki damar da shari'a ta baki na karna aurar da ke bisa dole, duk da shari'ar dai ni na fi cancanta na zaɓa miki mijin aure kasancewar ki budurwa, amma tunda muna wani irin zamani da 'ya'ya suke ganin sun fi iyayen sanin abin da ya dace da su, shi yasa na baki damar ki. Na sha faɗa miki aure zan miki, ba kuma zan miki auren dole ba, sai dai na ɗora ki akan shawara mai kyau. Alhamdulillah lokaci yayi, don haka ki faɗa min a cikin masu zuwa wajen naki to wa kika zaɓa? Ina son ya turo min magabatansa a tsayar da magana guda ɗaya." Ta yi shiru kanta a ƙasa. Inna ce ta tanka ta ce, "Ai na ga alamar sun daidaita da Muntarin." Hannu Baffa ya ɗaga mata alamun ta yi shiru, ya buɗe murya ya ce, "Iya, tsakanin Alhaji Mamman da Mutari wa kike so?" Ta sake yin shiru, ya nisa ya ce, "Dole fa ki yi min magana saboda duk hukuncin da zan yanke ya kasance da yardarki. Ba na so daga baya ki bani matsala. Kwanakin baya da Alhaji Mamman ya same ni ban bashi amanna ba, amma na ce ya nemi yardarki saboda shi mutumin kirki ne, ya sami yabo sosai a wurin mutanen da suke kewaye da shi. Yanzu kuma lokaci yayi da zan sallama ɗaya a cikin su." Inna da ke sauraron su ta ji tamkar ta ce Alhaji Mamman zai sallama saboda bai bata damar yin magana ba. Ya sake kiranta a karo na biyu, ta amsa murya a dakushe, "Wa zan sallama a tsakaninsu ko kuma dukkaninsu ba ku shirya ba?" Ta jima kafin ta buɗe baki ta ce, "Ɗazu Inna ta faɗa ai." Daɗi ne ya kama dukkaninsu, ya ce, "Kina nufin Mutari kuka shirya da shi?" Kai ta sake yin ƙasa da shi ba tare ta amsa ba. Inna ce ta yi fit ta ce, "Ka san ba za ta iya amsawa ba, amma na lura da motar ɗin ne zaɓinta." To alhamdulillah, Baffa ya furta a hankali, ya zarce da faɗin, "Shi kenan, da kaina zan ba wa Alhaji Mamman haƙuri, Allah ya sanya alkhairi a tsakaninku. Ki yi koyi da ‘yar uwarki wurin biyayya, Allah ya tabbatar da alherin da muke zatonsa tsakaninki da yaron nan, kin ji?" Da aka yi sallame ta wanda da ƙyar ta iya tashi. Washe gari kuwa bayan la'asar MK ya samu Baffa, zatonsa ya tabbata kuwa dan maganar turo magabatansa yayi bayan ya tabbatar masa da yayi magana da Sa'ada ta ce shine zaɓinta. Godiya sosai MK yayi tare da cewa za su zo ba da jimawa ba. Baffa ya numfasa ya ce, "Kai shirinka a hankali, sannan zan faɗa maka ni ba a kawo min lefe, sannan ni ma bana yin kayan ɗaki. Don haka ka shirya ɗakin ka ka ajiye ta da iya abin da zaka iya. Ni ma zan haɗo ta da tarkacen da zan iya. Ɗaurin aure kawai za a yi, sai kuma uwarta da za ta ɗan yi taron mata a gida. Zuwa yammaci da kaina zan kai ta ɗakin ta. Ban yarda da wani taron maza da mata ba da sunan fati ko kuma wani abu na daban. Idan kun tare a can, idan kuna da ra'ayi kuna da damar yin walima, wannan sunna ce sai ku yi. Idan har wannan tsarin yayi maka, akan hakan zaka turo min magabatanka, saboda idan sun zo zan sanar da su." Godiya sosai MK ya sake yi tare da faɗin, "Insha Allah duk yanda kace haka za a yi Baffa. Na gode sosai da karamci, Allah ya saka da alkhairi." Da haka suka rabu, MK na jinjina halin wannan dattijan, ko irinsa nawa ne suka yi saura a cikin wannan al'ummar tamu? Gefe guda kuma tunanin yadda Sa'ada za ta karɓi lamarin yake yi. Ko ya za ta ji idan aka ce ba za a yi mata lefe ba, sannan ya za ta yi idan ta gane cewa wai ita ma haka za a kai ta babu kayan ɗaki, sannan babu biki irin na zamani? Da kansa ya ji dariya ta kubuce masa, haka ya samu gefe ya yi dariyarsa mai yawa, sai da ya gama a fili sannan ya ce, "Sa'ada Bigel, babu lefe." MK shiru yayi, bai faɗa wa Sa'ada tsarin Baffa ba, bai san me yasa yake jin tsoron faɗa mata ba. Ya ja bakinsa ya tsuke, ta ji maganar a bakin wanda ya tsara lamarin. Takanas ƴan uwan mahaifin MK, Baba Umaru da Baba Idi, suka taho Kano, suka haɗu da Alhaji Isa, suka ranka ya gidan su Sa'adatu nema wa MK aurenta. Kai tsaye ya ce ya ba su, sannan sadaki kawai za su kawo masa. Bai ɓoye musu tsarin sa na rashin yin hidima ba. Dukkaninsu sun yi farin ciki sun kuma yi amanna da tsarin. Suna faɗin, "Ai mu ma daga yau za mu yi koyi da kai Don mu samu sauƙi a cikin zamantakewar mu. Sannan darajar aure za ta ƙaru, za a daina fargabar yinsa saboda an kewaye shi da hidimomi masu wahalarwa. Baffa ya sake cewa, na ba ku wuƙa da nama, duk lokacin da yaron ya kammala shirinsa ku sa ranar aure da kanku, sai ku sanar da ni kun ji. Ina kuma roƙon ku faɗa masa iya abin da zai iya shi zai yi. Fata na dai Ubangiji ya albarkaci auren. Godiya sosai suka yi suna yaba halin ƙwarai irin na mahaifin Sa'ada. Suka jaddada masa ba da jimawa ba kuwa zai ji ranar da suke ganin ta dace da shirin MK. Suka sake yi masa godiyar wannan girman da ya ba su, suka rabu cike da farin ciki. A hanyar su ma tattauna karamcin da suke yi kenan har suka karasa. Alhaji Isa ya ce, ai ni tun zuwan da na yi na farko na gane Muktar ya nemo aure a gidan mutunci, sai dai mu yi fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Dukkaninsu suka haɗa baki wurin furta amin amin. Baba Umar ya nisa ya ce, saboda karamcin wannan mutumin, bayan sadakin da zan biya wa Mutari, har kuɗin da zai shirya wa yarinyar ɗaki zan bashi ya ƙara, saboda iyayenta su san mu ma mun iya karamci. Salaji Isa su ma suka hau faɗin, ai kuwa mu ma za mu sake sabon shiri. Sai da suka je gidan su MK suka yi wa Hajiya Babba bayanin halin da ake ciki sannan suka tafi. Dukkan dangin MK sun karɓi tsarin mahaifin Sa'ada na ba zai yi kayan ɗaki ba, musamman da bai nemi a bashi wani kuɗi ba, illa ma lefan da ya ce su ma kar yayi. Da daddare suna falon gidan gaba ɗayansu har Hajiyar Bici. Kasancewar duk sun zo gidan saboda haihuwar da Samira ta yi, yau kuma aka yi suna, shine suka zarto gidansu. Hafsa ce kawai bata nan saboda a Lagos take aure. Hajiya Babba duk ta sanar musu, ta kare maganar da cewa kayan da na fara tarawa na lefe kuwa tabbas zan bata, dan da sunanta nake sayan su wallahi. Hayaniya ce ta cika falon na yanda suka ji daɗin tsarin suka hau faɗin, ai kuwa dai za mu dage mu yi kayan ɗaki masu kyawun gaske. Abbas ne ya dubi MK ya ce, amaryar taka tana da kanwa ne? Falon ne ya sake ɗaukar hayaniya. Akil ya ce, saboda ka ji ba lefe ba bidi'o'i ko? Shi da MK bai sa musu baki ba, suka yi shewar su suka gama. Haka ma Hajiyar Bici ufan bata ce ba. Hajiya Babba ce da ragowar yaran suke ta dabdalar su. Kwanaki 3 tsakanin zuwan iyayen MK, Alhaji Isa ya sake yin tattaki da kansa ya faɗa wa Baffa suna son a yi auren bayan ƙaramar sallah watanni 5 masu zuwa. Bai musa ba ya ce, Allah ya sa ranmu zai kai. Baffa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya haƙurƙurtar da Alhaji Mamman da ke ba yaro ba ne, rabuwa aka yi irin ta salin alan, duk da bai so hakan ba amma ya haƙura. Ya kuma roƙi Baffa ya ba shi damar ganinta a karo na ƙarshe. Baffa bai ƙi ba, ya ce zai iya ganinta, maimakon ya jira a turo masa ita sai ya ce bari ya je ya dawo. Ashe sayayya ya fita lodowa, bayan ya dawo bai jima ba ya ba wa Sa'ada manyan ledoji guda biyu shaƙe da kayayyaki yana faɗin, na gode da mutuntawa, Ubangiji ya sanya alkhairi tsakaninki da wanda zaki aura. Yayi mata sallama ya tafi, yana jin ciwon rasa ta da yayi don so yake yi mata na fi sabilillahi. Sai a lokacin ne Sa'ada ta ji sanyin jiki, tana jin tausayin sa na ratsa ta. Tana shiga gida ta zauna kusa da Inna ta fara buɗe ledar da ya kawo mata. Ta shiga dubawa, manyan leshe ne masu tsadar gaske guda biyu da shadda gizna ita ma guda biyu, sai kuma atamfa super wax ita ma guda biyu, kowanne da mayafinsa, sai kuma tarkacen turarurruka. Ɗaya ledar kuma takalma ne da jaka har set 6 masu tsananin kyawu da tsada, da kuma envelope wanda ga dukkan alamu kuɗi ne a ciki. Za ta yage kenan Inna ta ce, kar ki buɗe, ki bari sai bafanku ya gani. Inna tana ɗaga kayan tana faɗin, anya ko wannan ya gane cewa aka yi yayi haƙuri irin wannan kayan sai ka ce mai haɗa lefe? Dariya Sa'ada ta yi ta ce, kai Inna, duk da dai kayan masu daraja ne, amma ai ko an sayar da su sai dai a haɗa lefe irin lokal ɗin nan. Zuba mata ido Innar ta yi sai kuma ta yi ƙwafa, sannan ta ce, ko ma yaya ne ai an yi ƙoƙari, wata ai ba ma za a yi mata lefen ba, ballantana ta ga yayi kaɗan. Cikin dariya sosai Sa'ada ta ce, yo kuwa Inna, wacce ba za a yi mata lefe ba, sai dai ko bazawarar da ta sarayar dan tana buƙatar auren, da kuma budurwar da ba ta da daraja ake neman kai da ita. Dariya ita ma Innan ta yi tana cewa, ashe yayarki ma ba ta da daraja, dan kuwa babu lefe aka aurar da ita, ba kuma neman kai muke yi da ita ba. Auren Anti Sumayya ai irin na zamanin jiya aka yi mata, kar ki ba da misali da aurenta. Ta nisa ta ce, iya, baki ga kuma saboda mijin natan ya san mutunci ya zame mata irin mijin da ba a cika samun sa a yau ba, ke da kanki kin san mijinta irin mijin jiya ne ba irin mijin yau ba. Ki yi fatan dacewa kawai, duk auren da aka karanta wahala da bid'a ya fi karko kuma ya fi albarka. Cike da rashin gamsuwa ta ce, a'a Inna, gara dai a yi maka ɗin, mijin ma ai sai ya raina ka, danginsu kuma su ishe ka da goron sadaka aka bashi. Shiru Inna ta yi ta ƙyale ta, tana tunanin ashe akwai kallo ranar da ta san irin auren da za a yi mata. Bafa da ya ga kayan da Alhaji Mamman ya kawo bai yi faɗa ba kamar yadda yake yi a baya. Ya farke envelope ɗin sai ga 'yan 500 500 naira 50,000 wacce ta zarce darajar 100,000 wannan Zamanin. Ajiye kuɗin yayi, kayan kuma ya ce su ɗauka ta yi amfani da su, tunda dai sai da aka faɗa masa gaskiya sannan ya bata. Shikenan rabuwarsu da Alhaji Mamman. Tunda aka tsayar da maganar aure, Sa'ada bata sake tsayawa da saurayi a fili ba, sai ta waya wanda suke cika mata waya da kuɗi, sai kuma Khalil da ta kasa rabuwa da shi, duk da bata yarda ya zo gidansu ba, sai dai idan ta je gidansu Halima ko kuma idan ta je gidansu Zainab ma'aji sai ya zo. Soyayyarta da MK a gurinta za ta ce babu laifi, idan ya kira ta a waya yana ɗan jimawa su yi hira, haka nan yanzu sau biyu yake zuwa zance a sati, wani zubin ma har sau uku, amma dai ita ba sosai ta gamsu da kulawarsa ba, kawai dai tana bin sa a yanda yake ne, da fatan Allah ya sa ba soyayyar ne bai iya ba, ta bakin Halima da Safina da suke kushe shi, duk da sai da aka tsayar da maganar aure sannan suka san da gaske soyayya suke yi. Kirikiri suka nuna mata me zai sa ta yi gangancin barin Alhaji Mamman inda za ta huta, ta bige da auren mai fama da alli da hidimar gidansu. Ita dai Sa'ada sai dai kawai ta ji su ta yi shiru, musamman da ta taba ce musu ba son sa take yi ba, baffa ne yayi mata dole. Ainan ma suka yi mata ca tare da cewa a wannan karnin na 21st century za a yi miki auren dole. Ta yi shiru tana jin yadda suke ta sakin maganganun rashin da'a tare da ingiza mai kantu, suna jaddada mata da dai ta auri mugun malamin nan da ya gama tozarta ta a bainan nasi, gara ma ta auri Khalil Ibrahim sa'anta. Shiru take yi, wani lokacin zuciyarta ta shiga wasu wasi akan MK Bichi, musamman yanda bai kai su Khalil nuna mata soyayya ba, amma dai ta san bata isa ta koma ta cewa baffanta ta fasa aurensa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.